Mugun Ƙulli, Episode 4, Episode na huɗu. Ya ce, "To yanzu yaushe za a yi aikin, ganin cewar har yanzu Jabir bai farko ba?" cewar Lukman. Ito, sai zuwa lokacin da ya farko, don in aka yi aikin yana a wannan halin to zai iya rasa rayuwarsa gaba ɗaya. Hindu ta kasa cewa ko uhum, sai raba ido take tsakanin likita da kuma Lukman, da haka suka yi sallama da likitan suka fito. Ya dube ta ya ce, "Gari ki wuce gida Hindu, domin zamanki a nan babu amfani, domin inda kina jin kin damu da hakan ai sai in ga kamar da akwai wani abu a ƙasa." Ta yi ta kaɗa kai domin maganganun Lukman suna ƙona zuciyarta bayan mikin da ke tare da ita. Tamkar wadda ta amshi umarni kawai sai ta soma tafiya tana ficewa daga asibitin. Bata hangi nisan gidansu ba, ta taka a ƙasa sai ga ta a gida. Ita kanta bata san yadda aka yi ta iso ba. "Ya jikin Jabir ɗin?" Hajiya ta tambaye ta. Ta gyaɗa kai kafin ta samu ta kwanto harshenta da ya tafi hutun yajin aiki. "Babu sauƙi Hajiya, lamarin ya zamo min gaba kura baya damisa, ban san inda zan sa kaina ba. Hajiya, komai ya sami Jabir ni ce sanadi. Hajiya, idan ya rasa ƙafar shi anya zai yafe min? Hajiya, idan ya mutu anya ban cancanci karɓar haddin kisan kai ba?" Hajiya ta saki baki da ido tana kallonta. "Ban fahimta ba, ta ya kika zamo sanadi?" Ta kwashe komai ta sanar da Hajiyar akan saka Lukman ya sanar da Jabir ta mutu. Hasbunallahi wa ni'mal wakil. Me ya hakan Hindu? Wace irin wauta ce haka? Ban taɓa zaton cewa ƙurce ki ta zarce ta kowa muni ba sai a yau. To ai ƙarya ma kike ki ce kin damu. Dama haka kika so, haka kika shirya. In ban da shirme, ke da kika gani a mafarki ya kika ji, bare shi da ya ji a ido biyu. Ki haƙuri Hajiya, na yi kuskure, ban zaci hakan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya ta faɗa cikin matsananciyar damuwa. Karki yadda mahaifinku ya ji wannan ɗanyen aikin, domin koruwa ake daɗawa ba wuta ba. Hankalinta ya ƙara tashi sanin cewa baban nasu mutum ne mai zafin gaske, wanda idan aka yi mishi kuskure irin wannan na ganganci to mutum ya shiga uku. Ta koma ɗaki ta bar Hajiyar da jan tsaki da sallallami. Da a ce kuka na ƙarewa to tabbas kukanta ya ƙare, ko shesheka ba za a samu ba. Sai ta rasa abin da ke mata daɗi. Maganganun da Lukman ya gaggaya mata su ne ke tattafasa zuciyarta wadda ke dab da ƙonewa. Zaman babu daɗi, haka kwanciyar ta ko'ina babu daɗi. Hawaye suka turaro mata suka sauka a kumatunta, wai yau Jabir ne kwance a gadon asibiti har yana dab da rasa ƙafafun shi, kuma wai ita ce sila. Ta duka tana sheƙa kuka saboda har ta hango Jabir a kan keken guragu, ya zama gurgu, ya zama mara ƙafafu. Ta ƙara wa kukanta sauti, ta yi mai isarta har Allah ya gajiyar da ita. Gaba ɗaya duniyar ta yi mata ƙunci, duniyar ta yi mata faɗi, ta ko'ina babu daɗi. Ta yi nisa a cikin laluben inda mafita take har ba ta ji shigowar Rahina ba, sai dai ji ta yi an dafa kafaɗunta. Ta ɗago da sauri ta sauke idonta a kan Rahina. "Me yasa za ki saka kanki cikin matsananciyar damuwa irin haka? Ko don rashin lafiyar Jabir ɗin ne ya sa kika shiga wannan halin? Sanadani abin da ke faruwa. Na ji an ce wai ya yi haɗari, da gaske ne?" Zuciyarta ta ƙuntata, ta ji kamar wuta Rahina ta watso mata jin abin da ta faɗa. Lalle Rahina ta mai da ita shashasha. Bayan duk abin da ya faru ita ce sanadin, kuma shine ta zo take faɗa mata waɗannan maganganun na raina hankali. "Faɗa min ƙawata, kada a ce wurin yin awon nan tsautsayin ya faru." Da muskuta kafin ta buɗe baki ta ce, "Shawarar da kika bani ce ta haifar da wannan ɗan mara ido. Yanzu kuma sai ki faɗa min yadda zan yi in da ƙarasa shi ya mutu har lahira, tun da dama haka kike muradi. Rahina, na yi zaton kin yi daban da sunuriya masu kai kansu ga ƙaunar Jabir, ashe na yi kuskuren fahimta. Ki kin mazarta sunuriya tun da su son shi kawai suke yi.
Akasin ke da ke son yin a fasa kowa ya rasa ta hanyar bani shawarar yadda zan salwatar da Jabir ba tare da na gane abin da kike nufi ba. To Jabir yana gadon asibiti, haɗarin da ya yi shi ya ja mishi ya rasa ƙafafun shi duka. Ina fatan kin gamsu da haka. Koko kin zo ki faɗa min yadda zan yi da ƙarasa shi kushewa da mugayen shawarwarinki irin na muguwar ƙawa, to ki sani na fasa mun rasa, hankalinki sai ya kwanta. Rahina ta zuba wa Hindu ido tana kallon ta jin irin fassarar da ta yi mata. Ko shakka babu dole ne ta zarge ta, to amma ita wallahi ba ta yi haka don cutarwa ba, sai don tana ganin hakan ce hanya mafi sauƙi akan abin da take son yi. Ki yi haƙuri Hindu, har ga Allah ban yi haka da wata manufa ba, da na san haka abin zai kasance wallahi da ban yi ba. Na yi nadamar yin abin da na yi. Ƙaddara kenan da baka kwana da ita ba kake tashi da ita. Allah ya sa hakan ya zama sanadi na shiga shi aljanna. Inda ta watso mata wani mugun kallo, dole ki ce ƙaddara ce mana, tunda ai baki tuno da ƙaddara ba lokacin da kika bani gurguwar shawarar. Na gode sosai da muguntarki, amma ki sani idan har Jabir ya mutu a yanzu ke kika kashe shi. Ni da duk wani ɗan uwan Jabir ba za mu taɓa yafe miki ba, kuma tun a duniya Allah zai mishi sakare abin da kika yi mishi. Sai kuma ta rushe da kuka. Matuƙar damuwa Rahina ta damu, lallai wannan shine tsalle ɗaya mai jefa mutum rijiya ya kuma yi dubu bai fita ba. Allah shi kaɗai ne shaidarta, amma ita kanta ta sani ko uwar da ta haife ta dole ne ta zarge ta akan hakan. Ta kasa motsawa ba tare ta ce da Hindu wani abu ko kalmar ban haƙurin da ta so mai mata kyautata ba. Da dai ta gada zaman makokin da babu gawa za ta taya Hindu, sai ta miƙe ta yi nufin jan sawayenta. Hindu ta bi ta da wani kallo irin na wanda ya kashe maka mahaifi, sai ta sake fashewa da wani matsanancin kuka wanda ya so mazama abokinta na alhini. Bayan fitar Rahina, Hajiya ta shigo ɗakin. Me kika yi wa Rahinatu na ga ta fito tana kuka? Ta dubi Hajiyar. Hajiya, ita ce ta ɗora ni a bisa turbar da na yi hakan. Amma dai ke sakarya ce wallahi. Da ta baki shawara kika hango illa akan abin da ta ce miki, me ya hana ki bari? Yanzu me kika yi mata da har ya saka ta kuka? Ta ce na faɗa mata matuƙar Jabir ya mutu a yanzu ita ta kashe shi. A ƙarya kike wallahi. Ai in ma Jabir ɗin ya mutu ba Rahina ce ta kashe shi ba, ke ce da kanki, kuma ko ni sai na faɗa haka. Ta juya ta bata da bin bayanta da kallo. Ba ta da zaɓi banda ta yi ta kuka har ita ma Allah ya aiko mata da tata mutuwar, don ta san babu ko shakka kafin Jabir ya bar duniyar ita ta riga shi. Kai ko shi ɗin ya riga ta to za ta biyo shi baya, don alkawari ne ɗayansu ba zai bar ɗaya ba, kai rihunsu ma a sarƙe yake, ta yaya ko ɗayan zai bar ɗaya? Mafitar da take ganin za ta fishe ta ita ta bi, don haka ta ɗaura alwala ta shiga kai kukanta ga babban sarkin da ke juya safiya ta koma dare, wanda shi kaɗai ta yi imanin zai jibanci al'amarinta, don haka ta kwana sallah. Tun da asuba fari ta yi shirin zuwa asibiti. Hajiya ta dube ta, ina za ki je haka da asubar farko? Ta yi ƙasa da kanta kafin ta ce asibiti zan je. To amma ba ki ga kamata ki tafi musu da wani abu ba, sai dai ki tafi hannu na dukan cinya? Ta yi shiru kafin Hajiya ta ba ta umarnin ta haɗa abin kalaci ta wuce musu da shi. A gaggauce ta haɗa abin kari ta iso asibitin ta zuba wa Jabir ido wanda har yanzu ba ta ga alamar ya motsa ba bare ta yi tunanin ko ya farka. Da sauri ta kauce wa maganganun da Lukman ya so jifarta da su akan kalacin da ta kawo, waɗanda maganganun nashi sun so maƙona mata zuciya. Kai tsaye ta doshi ofishin likitan wanda ke ƙoƙarin fitowa. Ta ja baya, ya ba ta izinin shigowa. Ta zauna tare da zubawa likitan ido kafin ta koro mishi abin da take buƙata. Likita dama ina so in yi maka wata ‘yar tambaya ko babu damuwa? Ya yi murmushi, a babu damuwa, ci gaba.
Dama na ce jiya na ji ka ce duka ƙafafun Jabir sun gama aiki har za a datse su duka ko? Yi haka ne, likitan ya bata amsa. To ko za a iya dasa mishi wata ƙafar wadda dai zai iya tafiya? Ya yi ɗan jim kafin ya ce, eh, za a iya jona mishi wasu ƙafafun, sai dai tafiyar za ta zama wata iri, saboda halitta Allah idan ta tawaya to sai dai haƙuri kawai. Na gode likita, dama zulumi na ya zamo ba za a iya saka mishi wata ƙafar ba, amma tunda za a iya to alhamdulillahi. Na yi alkawari bi iznillahi ta'ala sai Jabir ya yi rayuwa irin ta kowa ko ma fiye da kowa. Haka ne, sai dai fa ki sani ba kowa ne yake iya sadaukar da ƙafafuwan shi ba, ko da za a yi da shan to ba ƙananan kuɗi ake kashewa ba. Idan ko ba a yi dace da wanda zai sadaukar da ƙafafun shi ba, sai dai a yi da ƙafafun gawa. Inda ta zuba wa likitan ido jin abin da ya ce, "O Allah, likita, ƙafafun gawa fa ka ce." Kwarai, ya faɗa a taƙaice. Ba zan yarda a dasa wa Jabir ƙafar gawa ba, in ma haka ne aini ce ya dace in yi wannan sadaukarwar. Likitan ya dube ta da sauri, "Kina jin zaki iya?" Ta gyaɗa kai tana faɗin, "Sosai ma kuwa, don haka na shirya bashi ƙafafuna duka a dasa mishi matuƙar dai zai koma rayuwar shi ta da." A ruɗe likitan ya dube ta, "Kin zaɓi ki koma makwafin shi a matsayin gurguwa? Shin kin zaɓi yin rayuwa babu ƙafafu? To wai ke ɗin wace ce a gare shi?" Ta sharɓe hawayenta tare da juyar da kanta gefe ɗaya. "Ni ce wadda ya haɗu da wannan lalurar ta sanadinta. Ni ce mai iya sadaukar da raina gare shi. Ni ce wadda zukatanmu suke magana ko da bakinmu bai ba. Ni ce wadda ruhinmu yake sarƙe da juna. Ni ce wadda muke jan numfashi ta kafar hanci ɗaya. Don haka, likita, kar ka yi mamaki idan na ce maka wannan jinya duk abin da Jabir yake ciki to ni ma ina ji. Don haka na ba da dukkan ƙafafuna a saka mishi domin ba zan taɓa nadamar yin hakan ba matuƙar ina tare da Jabir." Likita ya sauke dogon numfashi, ko ba ta fito fili ta sanar da shi ko ita wace ce ba, to ya hasaso komai akan furucin harshenta. Ita ce masoyiyar da bai taɓa zaton za a samu irinta ba. Ya dube ta ya ce, "Lalle na yaba miki ƙwarai da gaske, amma ki sani ita irin wannan sadaukarwar ba a yin ta kai tsaye sai tare da yadda iyaye. Don haka zan baki takarda ki kai musu su rattaba hannu sai ki maido. Amma me zai hana in dan baki wata shawara idan har ba za a yi shishigi ba?" "Ina jin ka, doctor." Na ce, a maimakon ki ba da ƙafafunki duka, me zai hana ki ba da ɗaya sai ya zama kun raba ki ɗaya shi ɗaya? Ina ga kamar hakan zai fi ko? Na gode likita, haka ɗin ma ya yi, sai dai ina so ya yi rayuwa kamar kowa ko mafin kowa, amma mu yi haka ɗin babu damuwa. A take likita ya rubuta mata takardar neman izinin zuwa ga mahaifanta biyu, uwa da uba. Ta karɓa ta fito ta dawo inda Jabir ke kwance ta zuba mishi ido, sai ta ga kamar baya numfashi. Ta dubi Lukman wanda ke kallon takardar da ke hannunta, ya karɓa ya soma dubawa. A take ya dube ta duba irin na mamaki. "Yanzu Hindu, kin yadda zaki ba da ƙafarki?" "Sirrin da ke zuciyata Lukman, Allah ne kurin ya san shi. Da a ce kaga sirrin da ke cikin zuciyata, to da baka faɗa min abin da ka faɗa mun ba. Raina fansa ne ga Jabir, bare ƙafafuwa. Yau idan Jabir ya mutu to Hindu ma ta mutu. Lukman, da a ce kaga illar da kalamanka suka yi min, to da kai kanka ba za ka yafe wa kanka ba. Don haka komai nawa na mu biyu ne, ƙafar Jabir ƙafa ta ce, ran Jabir raina ne. Kar ka yi mamakin abin da ya fi haka ma zan iya yi. Zuciyata wurin zaman Jabir kaɗai gare ta, don haka zan kai takardar nan ga iyayena gobe yanzu insha Allahu Jabir ya dawo tamfar ni." Tana gama faɗa haka ta juya ta bar asibitin. Lukman ya raka ta da ido har ta fice daga ɗakin, sannan ya mai da kallon shi ga Jabir. Likitan ya shigo ya shaida mishi yadda suka yi da Hindu.
Na gani likita, za ta yin abin da ya fi haka ma. Da haka likitan ya fita. Ya zaro wayar shi ya soma kiran wayar Hindu, sai dai kwamfuta sai ce mishi take wayar a kashe take, sai dai ya kira lokaci na gaba. Sai rasa shin me ma zai ce mata idan ya kira ta, shin zai dakatar da ita ne ko me zai ce mata? Bisa tilas zai haƙura da kiran wayar tunda ba ta samuwa. Zuciyarsa ta soma sanar da shi karfa matsalar nan ta haifar da wata matsalar nan gaba. Gaban shi ya soma harbawa, hankalin shi ya soma tashi. Karfa lamarin nan ya zama wata gagarumin matsalar da ta doke wannan, musamman iyayen Hindu, musamman ma ubanta wanda ya zama mutum mai zafin gaske, ba ga su ɗiyan shi ba, ba ga wanda ya mishi kuskure ko na rashin sani ko ajizanci ba. Ya sauke ajiyar zuciya tare da shafar su makanshi. Allah ya kyauta. Abin da ya faɗa kenan kafin ya buɗe womas ɗin da Hindu ta dire musu, ya zuba abincin ya ci kafin ya ɗora da ruwan shayi. Ko da ya gama, sai ya faɗa a zuzzurfan tunani da nemo mafita.